Kauran Bauchi Media TV.
हाजिर है, हाजिर है, हाजिर है हम, हाजिर है, हाजिर है, हाजिर है हम, मेरे अल्लाह हाजिर है।
Sunana Jamilu Umar Dahiru, mataimakin kakakin majalisa na jihar Bauchi, kuma mataimakin Amirul Hajj na Bauchi, wato mai martaba Sarkin Dass. Kuma muna nan ne a nan a matsayin kwamiti na hadaya, wanda ni ne chairman. Kuma bayan haka muna da members guda 10 da suke wannan kwamiti din, wanda an rantsar da mu kwana 3 ko 2 da ya wuce. Kwamiti na Amirul Hajj aka haɗu da kwamiti na aikin hajji, aka fitar da wannan kwamiti din domin a je a tabbatar da abubuwan da ke faruwa na maganar hadiya na al'umma. Na farko, saboda dalilai kamar haka, lura da yanayin da aka zo wannan karan, kuɗin da alhaji ya riko domin ya zo ya ci abinci, abubuwa da shi bai da yawa kamar yadda aka saba zuwa. Saboda haka aka sa wannan kwamitin mu zo mu bi domin mu samo mu alhaji yadda zai yi hadiya da ƙaramin kuɗi da kuma da ya zama yayi. Kowa ya san kuɗin mu na Najeriya ya faɗi, kuɗi abu ya tashi. Abin da aka yi wancan shekaran ana tsammanin zai wuce haka, to amma kuma ga kuɗin da aka samu ya kasa. So dalilin kenan da muka zo muka fita muka fara wannan aikin. Mun yi inaugural meeting ɗin mu jiya, kuma mun fita yau mu mun fita mun zo. Farko mun je Tiki, mun kalli raguna, irin ragunan da ake da su da kuma ragunan da suka dace su yi lahiya da kuma nawa ake sayar da su a can. Mun samu ilimi, mun taso mun bar wajen, mun sake zuwa kamfaninnuka wanda suke sarrafa ragunan nan, suke aiwatarwa da komai. Mun zo mun yi zama da su, mun yi tabbatar da abubuwan da ya dace. Mun roƙi alfarmansu a sama mana masu sauƙi wanda sun kai su lahiya, kuma alhamdulillahi mun samu mafita. Muna fatan da mun samu mafita ma. Mun zaga mun ga yadda suke yankawa a rana ɗaya, a awa ɗaya. Yadda muka je muka gani, da su iya yanka raguna guda 8,000 sama a awa ɗaya. Kuma mun ga ƙarfinsu, mun ga kayan aiki da suke su, kuma shi shugaban mun gan shi, kuma ya ba mu tabbacin cewa babu cin amana, abin da muka yi zai ba mu dama mu zo mu gani da ido a yi komai tare da mu, da wajen da mu zo na mu ga ana yankawa, mu ƙirga yawan dabbobinmu, a yanka mana su muna gani. Kuma insha Allah muna buƙatar nama, za su ba mu naman da za mu ɗauko mu kawo mutanen mu. So alhamdulillahi mun kammala shi ne muka fito yanzu daga wayannan wajajen. Ga duk jama'a mu an gani, kuma muna so mu tabbatar wa al'umma insha Allahu da mu ba da abubuwan da zai zama alkhairi wa al'umma mu. Za mu riƙe amana, za mu samu farashi. Gobe ya ce mana zai kira mu ya gaya mana farashi, domin akwai wasu dabbobin da suke zuwa yana ganin da su fi sauƙi akan wanda suke da su. So gobe muna fatan da mu samu farashi wanda zai zama daidai da al'umma mu. Da mu abin da muka fi jaddada musu shine al'ummar mu ba su da ƙarfi, muna buƙatar su kawo mana agaji wanda za a samu farashi mai kyau, kuma mutanen mai zamana sun yi hadayan da ya dace. So insha Allah muna fatan da mu samu wannan. Sannan kuma bayan nan ina so na yi amfani da wannan kafa mu yi ta'aziyya wa mai girma gwamnan Bauchi na rashin da muka yi na kwamishinansa na local government, Aliyu Jalam, wanda aka fi sani da Mai Kankana. Mutumin kirki ne. Kusan ina tunanin tun da aka zo gwamnatin nan ba yi wani rashi wanda ya taɓa kowa kamar wannan bawan Allah ba. Muna jajanta mai girma gwamna, muna masa ta'aziyya, muna fatan Allah ya sa ya huta. Muna kuma amfani mai ta'aziyya wa mutanen Bauchi gabaki ɗaya na wannan rasuwa. Ya taɓa kowannen mutum da muka tashi, kowa bai iya ya koma ya rintsa ba tun da ya ji wannan abu. Kowa abin alkhairi yake faɗa a kansa. So muna miƙa ta'aziyyar mu, muna fatan Allah ya sa can tafi masa nan, Allah ya masa rahama, iyalansa kuma Allah ya ba su haƙuri, Allah ya albarkace su.